Idan har za a yi yarjejeniya da wanda ke ɗauke da makamai don saboda ya saci 'yan makaranta ko ya saci yara, ba nuna cewa ake kawai a musu saranda ba. Don saboda idan za a yi yarjejeniya, sai ka saka abokin gaba a matsayin ka na gwamnati, sai ka saka abokin gaba tukunna a ɓangare na rashin ƙarfi, wato sai ka tabbatar masa cewa ka yi defeating ɗinsa, ya zamo ba yi da wata ƙofa in ban da yarjejeniya, kafin nan ya nemi sulhu da kai, sai a yi sulhu da shi, a saka masa ka'idoji. To idan misali wa'annan an yi yarjejeniya da su, ai yarjejeniya ka'ida ne. To yanzu wasu ka'idoji su suka saka, wasu ka'idoji su kuma aka saka musu, wanda ya sa shi ne dalilin da zai sa a sake wa'annan yaran ba tare da an ba da ko sisi ba? Kaga wannan tambaya ne. Idan misali an ce to ba za a sake muku komai ba ne, ba za a taba ku ba ne, ba za a yi kaza ba ne misali, amma ku sake yaran nan kawai, kar mu yaƙe ku, wannan ai kaga kaman an nuna musu kawai an yi saranda ne. Sannan idan kuɗi aka ba su, an yi saranda ne. Idan wasu muradunsu aka cika musu, an musu saranda ne. Don haka abun da ake yi na sulhu a Najeriya, ni a matsayi abu yadda nake kallo, kawai ba sulhu ba ne muke yi, mun miƙa wuya ne a hannun wanda suke ɗauke da makamai. Duk yadda suka ga za su iya yi da mu, sai su saka mana, sai mu kuma mu yi. Matsalolin tsaro a Najeriya, kusan za mu ce babu wani abu da yake faruwa wanda a yanzu za mu ce sabo ne. Kusan za mu ce duk abubuwan da suke faruwa ɗoruwa ne kawai suke yi akan abubuwan da suka faru a baya ko kuma abubuwan da dama muka sani na yau da kullum akan matsaloli da ya shafi tsaro. Wani abu da za a ce kawai salo da matsalan tsaron ya ɗauka a baya, yadda muke kallon shi da kuma yadda yake ɗauka yanzu, sai dai mu ce yana ɗaukan wani different dynamics, wato yana ɗaukan wani salo na daban wanda watakila a baya ba haka ba ne salon da yake. Don za mu ce yanzu siyasa ya shiga cikinsa fiye da yadda yake a baya, kuma sannan ba wai siyasa na cikin gida ba, za mu ce a kusan ya shafi harkokin diplomasiya, wanda kuma idan ya yi wannan ya zama cewa matsalan tsaro ɗin ya bar local abu da muke kallo, wato matsalolin da ya shafe mu kawai a cikin gida, ya koma yana da alaƙa da diplomasiya da gwamnati take iya yi da wasu ƙasashe na waje, musamman ƙasar Amurka, wanda ake ganin kamar suna da ruwa da tsaki akan harkokin da ya shafi tafiyar da harkokin duniya gabaki ɗaya. So wannan shine wani abu sabo kawai da za a ce matsalan tsaron ya ɗauka. Idan muka kalli abubuwan da suka faru a baya-bayan nan, za mu ga cewa mafi yawan mutane da suke da ruwa da tsaki ko kuma suke faɗa a ji akan harkokin Najeriya ya zamo suna da wani rawa da suke takawa, ko na taimakawa abun ya faru ko ya munana, ko kuma amfani da muninsa don saboda cimma wasu muradu da harkokin da ya shafi siyasa. A gurguje, gaskiya kusan za mu ce wannan shine kawai wani salo da matsalar tsaro. Matsalar tsaron ita karan kanta ba wani abu ba ne sabo, don kusan duk abubuwan da suke faruwa sun taɓa faruwa ko makamancin su ya faru. Amma wannan salo da yake ɗauka na yanzu, sai mu ce shine wani abu da za a ce ba abu ba ne da yau da kullum dama yake fitowa ƙarara akan matsalolin da ya shafi harkokin tsaro a ƙasa.
To, Dakta, bara mu kalli shiya shiya bayan shiya, mu kalli fara da shiyar arewa maso gabas. A mako kimanin 1 zuwa 2 aka sami wani babban gagarumin koma baya akan batun matsalar tsaro, inda aka kashe Birgediya Janar, wato janar guda, wanda ake zargin ƙungiyar ta ISWAP ce ta kashe shi. Shin akwai wani nazari da kai akan mutuwar wannan shi Birgediya Janar Uba?
To, mutuwan shi Brigadier General ɗin nan wani abu ne da za mu ce ba mu saba gani ba akan yaƙi da ake yi da wayannan masu ɗauke da makamai a arewa maso gabar. Sannan kuma wanda ya san Brigadier General, wanda za a ce mutum ne wanda yake jagorantar brigade, ko kuma wanda za a ce mutum ne wanda yake jagorantar sojoji da matuƙar yawa, mutuwansa abu ne wanda gaskiya a ce masu ɗauke da makamai ko ISWAP sun ɗauke shi, sannan sun kashe shi, sun yi bidiyo, sun yi mene, abu ne da yake raising lot of concern, wato akwai tambayoyi da yawa da ya kamata a ce mun yi akan abun da ya shafi wannan. Duk wanda ya san harkan soja da yadda gidan soja yake da yadda suke tafiya da al'amuransu, kafin a ce an ɗauki brigadier general ko an kashe brigadier general, Ya kamata a ce casualties ɗin da aka samu ba na kaɗan ba ne, ko kuma ƙarfin da ake da shi ko aka yi amfani da shi wurin yin nasara har aka iya kama Brigadier General aka je aka kashe shi kamar yadda ake kashe kaza. Gaskiya abu ne da ya kamata a ce akwai tambayoyi da yawa, don saboda rigimar da za a yi kafin a iso wannan gabar bai kamata a ce abu ba ne da aka ɗauke shi ordinary. Amma in ka kalli abun da ya faru da yadda abun ya faru da lokacin da abun ya faru, gaskiya akwai alamomin tambayoyi da yawa wanda ya nuna cewa akwai matsaloli kenan a cikin hukumomi na tsaro da kuma yadda suke tafiyar da al'amuransu. Don saboda a yadda aka san harkar soja, a ce maka an ɗauki Brigadier General an kashe shi, kuma sannan a ce maka casualties ɗin da aka samu ko yadda aka yi ko kuma effort ɗin da ita hukuma na soja ɗin ta yi wurin karɓo shi ko kuma bari a tafi da shi ko kuma tabbatar da cewa ba a yi nasara ba, su wanda suke ɗauke da makamin ba su yi nasara akan abin da suke da muradi akai ba da ya shafe shi. Gaskiya za a ce akwai gazawa kuma akwai alamomin tambayoyi da matuƙar yawa akan abun da ya shafi wannan. Duk da cewa dama mun sha faɗi cewa ita harkar tsaro idan ta yi tsamari tana ɗaukan fuskoki da yawa. To amma gaskiya wannan akwai tambayoyi da yawa wanda sai an zurfafa bincike da kuma sanin siyasar su na cikin gida wanda zai iya tabbatar da abun da ya faru nan da kuma yadda za a magance shi. Kuma wannan ba ƙaramin barazana ba ne ga harkokin tsaro na ƙasa, ba ƙaramin barazana ba ne ga makomar ƙasa. Idan har za a ce Brigadier General wasu za su ɗauke shi, wanda za su ɗauke shi su waye ne, mutum nawa ne, meye ne da su, wasu irin makamai suke amfani da shi, wani irin ƙwarewa ke gare su, wani irin horo suke da shi da za su iya ɗaukan Brigadier General su tafi da shi kuma su kashe shi kamar yadda ake kashe kowane irin farar hula a ƙasa. Ya zama ordinarily yadda aka kashe kowa haka shi ma Brigadier General ɗin kawai ake kashe shi. Wannan gaskiya ba ƙaramin matsala ba ne akan makomar tsaro ɗin a ƙasa, kuma sannan ba ƙaramin koma baya ba ne akan su hukumomi na soja ɗin da yadda suke tafiya da al'amuransu da kuma yadda ake tsammani ya kamata a ce sun tafiyar da al'amuransu.
Ma'ana kana ganin watakila ko wata siyasa a cikin gidan sojan da ta haifar da wannan matsalar kenan.
Ko da babu, ko da akwai possibility watakila akwai siyasa, kuma ko da babu siyasa ɗin ya nuna akwai gazawa matuƙa kan yadda suke tafiyar da al'amuransu da kuma yadda tsare-tsaren su yake da aka san su akai. Don saboda idan babu matuƙar gazawa, don gazawan ba ma na kaɗan ba ne, in dai babu matuƙar gazawa to gaskiya wannan abun kunya ne, abun baƙin ciki ne, abun takaici ne. Don saboda idan za a ɗauki Brigadier General, to me ake tunani zai faru da waɗanda kuma ba su kai Brigadier General ba? Me zai faru da waɗanda kuma su kuma watakila ƙananan sojoji ne na ƙasa, wanda su kuma su ne a ƙasa dama suke yin yaƙi? Idan haka zai faru da Brigadier General, to me zai faru da mu kuma waɗanda ba sojoji ba ne, ba komai ba ne, wanda kuma saboda sojoji muke ganin kamar muna da ƙwarin gwiwan cewa za mu iya zama lafiya ko kuma za a iya yaƙi da waɗannan mutane? Idan waɗannan mutane za su iya kashe Brigadier General, to kuma me zai faru da al'ummomin da suke wannan ɓangaren wanda kuma suke rayuwa tare da waɗannan masu ɗauke da makamai ɗin a ɓangare ɗaya?
To Dakta, kusan duk lokacin ba wai shi kaɗai da aka kashe ba, akwai sojoji da dama da duk lokacin da aka yi irin wannan sai a ce an yi kwanton ɓauna, ma'ana abin da bature ke cewa ambush. Kusan duk lokacin ya ka kalli wannan uzuri da aka bayar ko wannan bayanin da aka bayar ta dalilin mutuwar, tunda an ce kamar wai kwanton ɓauna aka yi wa sojojin nasa. Shin kamar yadda ka faɗa an ce su brigadier je za ka samu dai ba za ka samu ƙasa da soja 1,000 a ƙarƙashin sa ba. To ya aka yi zai ya tafi shi kaɗai da wasu 'yan tsirarin soja har a iya cin ƙarfin su a yi musu wannan ambush a ɗauke shi?
Ai wannan kamar yadda na faɗa maka, tabbacin cewa akwai matsala kenan a cikin gidan soja. Yaƙin da ake yi da Boko Haram yaƙi ne da aka fara shi tun shekara ta 2009. Sannan kuma ba yau suka fara abun nan ba, waɗanda ba sojoji ba da suke bibiyan su sun san hikimomi da dabaru da su waɗannan mutane suke iya amfani da shi, ko waɗanda suke zama a wannan ɓangarori da ya shafi jihar Borno da Yobe misali, saboda zama na yau da kullum da kuma ganin abun da yake faruwa yau da kullum, su kansu sun san cewa ga yadda waɗannan masu ɗauke da makaman suke yi. Za su iya gaya maka strategies da techniques da suke yi amfani da shi, da wani lokaci suka fi fitowa, da wani lokaci ne ba sa fitowa, wani ya suke su samu bayanai, ya suke sarrafa bayanai, saboda mutane suna kallon abubuwan da yake faruwa na yau da kullum. So idan har akwai wannan, ina kuma ga sojan da yake yaƙi da su tun daga shekara ta 2009 har zuwa yanzu? Ai ya kamata a ce ya fi kowa sanin cewa akwai possibility, akwai yiwuwan za a iya ambushing ɗinsu, a musu kwanton ɓauna. Sannan idan za a musu kwanton ɓauna, A ina da ina ya kamata za a iya musu akan wannan wurin? Idan kuma za a iya musu a wannan wurin, me da me za su yi don saboda su kare hakan? Ko kuma idan an musu, me za su yi don saboda su yi repelling cewa wa'inda za su zo din ba za su yi nasara ba? Duk wa'annan abun, idan har misali ana tunanin ma an yi kwanton ɓauna ne ko an yi kaza ne, kaddara ma an yi shi din ba tare da sanin kowa ba, bai kamata a ce dai a wannan ɓangaren har za a iya yin nasarar da za a kashe Brigadier Janar ba.
To ya ka kalli irin rahoton da suka fito lokacin da aka ce an ya samu kansa a wani waje wanda yake shi kadai, tunda mun ga kamar wasu chatin ko wasu abu, duk da za mu iya cewa dai ba za mu iya tabbatarwa ba, amma ban sani ko a naku a binciken kun tabbatar idan hakan ta kasance, gashi ya faɗi inda yake, ga kuma ya faɗi abun da yake faruwa, kuma ya yi magana da surveillance na sama akan a kawo masa ɗauki da sauransu, amma a ce wai kafin surveillance su zo har 'yan ISWAP ɗin sun iya isuwa wannan wurin da location ɗin da ya bayar, har sun zuwa sun ɗauke shi.
Shine gaskiyar To idan misali a muƙaddara wannan bayanan da ya yi ta yawo din cewa haka ne. Bayan sun kashe shi, 'yan surveillance ina suka je kuma me suka yi? Idan har misali akwai air surveillance da suka zo daga sama don saboda ceton rayuwar shi misali. Bayan an kashe shi din, wa'incan din sun riga zuwa sun kashe shi. To 'yan surveillance sun komawa suka yi ko kuma sun ci gaba da bin su har sun tabbatar da cewa sun yi nasara a kansu? Mutum nawa aka kama akan wannan? Ina mutanen suka je?
ba Samu ba iya samun gawansa ba.
To idan har akwai wannan bayanin, sannan kuma bayan wannan yana nuna cewa idan har zai iya chatting a inda yake, to kenan inda yake nisan shi bai kai gaban da za a ce bayi ma da network ba. It means kenan yana area da mutane suna iya rayuwa, har ana iya communicating, har zai iya yin chatting, ba ma kira ba. Don saboda idan ka kalla, yin chatting da kira abu ne guda biyu wanda watakila za a iya samun sauƙi a kira fiye ma da a ce an yi chatting. To amma idan har zai iya ya yi chatting, ya ce ga inda nake, ga abun da yake faruwa, shi ma ya san inda yake, sannan kuma ya nemi air surveillance backup daga inda yake. So ai kaga kuma tambayoyin da za a yi ya kamata zai ƙara ƙaruwa ne, saboda su air surveillance din, bayan ya faɗa yaushe aka kashe shi, yaushe air surveillance din suka je, kuma da suka je me suka yi bayan an kashe shi? Air surveillance din pulling back suka yi, komawa suka yi suka bar wayanda suke ɗauke da makaman, ko kuma ci gaba suka yi sanda suka samo su aka zo aka ce ga wayanda suka aikata abun ko kuma ga abun da aka yi musu? So the more kana ƙara samun bayani, the more kana ƙara understanding cewa akwai alamomin tambayoyi da yawa da ya kamata a ce an yi. Kuma in ka ajiye wayannan duka a gefe, zaka ga cewa gasa wanda muke magana tun farko kawai shine yake ƙara nunawa, kuma yadda ake managing abun yana nuna cewa kaman yanzu matsalan tsaro ma a arewa maso gabar din kaman ba a bai da hankali akan shi ba, wataƙila hankali kuma ya koma wani wuri.
To Dakta, bara mu dawo yankin arewa maso yamma. Ma'ana mu ɗauki abin da ke faruwa ya faru a jihar Kebbi na sata wa'annan yaran, wanda kamar yadda gwamna ya fito ya magana cewa akwai sa'o'i da suka samu rahotannin sirri cewa za a kai hari wannan makarantar, ya kirawo taron masu raziki kan al'amuran tsaro a jihar, aka tabbatar cewa za a ɗauki matakai. An ce an tura sojoji zuwa wannan makarantar, to amma ƙasa da awa ɗaya kafin a kai harin kuma aka ba da umarnin cewa aka janye wannan sojin, bayan janye su kuma aka kai wannan harin. Shin ya kalli wannan magana da za a iya cewa an samu bayanan sirri, ga kuma hanyoyin da aka bi har aka kai ga cewa an kai ga sata wa'annan yaran?
To iya abin da za a tambaya shine, ni a iya fahimta na, a iya yadda nake gani, kaman gwamnatin ƙasa kawai ta ba da kanta ne wayanda suke ɗauke da makamai a ƙasa, don saboda kusan za a ce abin da suke yi kaman kawai wasan kwaikwayo ne ake yi wa mutane, ana wasa da rayuwarsu. Don saboda idan ba haka ba, idan har akwai bayanai na sirri cewa za a iya kai hari wuri kaza, to ya kamata kuma an san su waye za su kawo harin. Bayanan sirrin ya kamata ya nuna daga ina za a zo ko ina da ina za a bi. To sannan kuma bayan an ce an jibgin ma jami'an tsaro kuma sai aka janye su, sannan haka ya faru. So idan har an janye su, to waye janye su? Menene dalilin janye su? Bayan haka ya faru, wanda ya janye su ko aka sa aka janye su, menene aka yi akan janye sun da aka yi? Sannan kuma meye ya biyo baya bayan an tafi da su? Kuma in ka kalla an ce an dawo da su, idan an dawo da su, me aka yi aka dawo da su? Saboda ai duk wanda suke ɗaukan mutane ko suke garkuwa da mutane, a musamman dai a nan arewacin Najeriya, za mu ga ai suna da dalilai da yasa suke yin garkuwa da mutane. Kuma mafi yawan dalilan da yasa suke garkuwa da mutane dalilai ne da ya shafi abubuwan da ya shafi tattalin arziki. Za ga maganan kuɗi ne na fansa ko kuma wasu conditions ne da yake dai da alaka da abun da ya shafi dukiya. To idan sun ɗauke su, Sannan kuma sun sako su a yanzu ba tare da ko wani ya ji ciwon kai ba. Menene yadda aka yi aka dawo da su? Me aka yi aka dawo da su? Kuma sannan janye wanda aka yi, wani bincike aka yi akai, me ya faru, kuma su wa aka hukunta? Wayannan abubuwa ne wanda gaskiya idan za mu kalla akwai abubuwa da yawa wanda kawai suke cikin duhu, wanda watakila wayanda suke cikin abun su kaɗai za su iya bada ba'asin abubuwan da yake faruwa ko kuma abubuwan da ake yi, amma dai akwai lauje cikin naɗi.
To kamar yadda ka faɗa cewa an sako wa'annan yaran, to akwai wani bidiyo shi ma da yake yawo a kafafen sada zumunta wanda yake nuna cewa wa'annan da suka yi garkuwa da mutanen sun ɗauki hoton bidiyon har suna tambayar yaran cewa akwai wanda ya musguna muku? A'a, ba a baku abinci ba, ai kun ga soji, kun ga jiragen guda nawa, ko ga jiragen sama suna shawagi, shin da ƙarfi aka kwato ku? Suna cewa ba wanda zai iya zuwa da ƙarfi, a'a, wasu ne wai aka shiga aka yarjejeniya ba tare da ko kwabo ba aka ba da su. Shin ya kalli irin wa'annan abun, a ce har ɗan ta'adda yana riƙe wayoyi yana wasu abubuwa, amma a ce wai ƙasa irin Najeriya a ce an gagara tracing, har ma ɗan ta'adda yana buga kirin cewa ga sojojin sama suna ta shawagi a wurin, amma kuma ƙarfi ba zai iya kwato da su ba sai da aka shiga yarjejeniya kuma ba tare da an ba da ko kwabo ba?
To idan muka ɗauki wayannan abubuwan da suke faruwa, sai mu alakanta shi watakila da abubuwan da ya shafi yadda ake siyasa a ƙasar gabaki ɗaya. Kusan zaka kalli siyasar mu da kuma yadda 'yan siyasar mu suke, duk abun da suka ga al'umma suna da interest a kai, ko mai kyau ne ko ba mai kyau bane, 'yan siyasa suna amfani da shi ko su dogara da shi don ya taimaka musu a matsayin turba da za su iya samun ɗorewa akan mulkin da suke yi, ko kuma wayanda ba sa kan mulki su samu ƙofa na yadda za su karɓi mulki. Amma abubuwan da ya faru, kamar yadda na faɗa a baya, ni a fahimta na kawai wasan kwaikwayo ne, don saboda idan har an ɗauke su, to an ɗauke su ne akan wasu muradu, wasu dalilai, wanda kuma dalilan yana da alaka da tattalin arziki, wato abubuwan da ya shafi abin da muka san ake kidnapping akan shi a arewacin Najeriya. Idan ya shafi wannan, ba za a ɗauke su kuma sannan ka ce min an yi yarjejeniya da su. To waye ne ya yi yarjejeniya da su? Ba dai iyayen yaran ba ne suka yi yarjejeniya da su. Idan iyayen yara ne su yarjejeniya da su, yarjejeniyan ba zai zama yadda mu muke kallo ko kuma yadda muka sani ba, don saboda akwai ka'ida na yadda suke yin yarjejeniyan su idan har misali ba a gwamnati ba ce. To idan kuma an yi yarjejeniya su, to wasu condition ne aka ba su? Kuma idan har za a yi yarjejeniya da wanda ke ɗauke da makamai don saboda ya saci 'yan makaranta ko ya saci yara, ba nuna cewa ake kawai a musu saranda ba? Don saboda idan za a yi yarjejeniya, sai ka saka abokin gaba a matsayin ka na gwamnati, sai ka saka abokin gaba tukunna a ɓangare na rashin ƙarfi, wato sai ka tabbatar masa cewa ka yi defeating ɗinsa, ya zamo ba yi da wata ƙofa in ban da yarjejeniya, kafin nan ya nemi sulhu da kai, sai a yi sulhu da shi, a saka masa ka'idoji. To idan misali wa'annan an yi yarjejeniya da su, ai yarjejeniya ka'ida ne. To yanzu wasu ka'idoji su suka saka, wasu ka'idoji su kuma aka saka musu, wanda ya sa shi ne dalilin da zai sa a sake wa'annan yaran ba tare da an ba da ko sisi ba? Kaga wannan tambaya ne. Idan misali an ce to ba za a sake muku komai bane, ba za a taba ku bane, ba za a yi kaza bane misali, amma ku sake yaran nan kawai, kar mu yaƙe ku, wannan ai kaga kaman an nuna musu kawai an yi saranda ne. Sannan idan kuɗi aka ba su, an yi saranda ne. Idan wasu muradunsu aka cika musu, an musu saranda ne. Don haka abun da ake yi na sulhu a Najeriya, ni a matsayi abu yadda nake kallo, kawai ba sulhu bane muke yi, mun miƙa wuya ne a hannun wanda suke ɗauke da makamai. Duk yadda suka ga za su iya yi da mu, sai su saka mana, sai mu kuma mu yi.
To Dakta, baka ganin watakila kamar yadda shi kamar ministan, ƙaramin ministan tsaro ya bayyana cewa kusan duk wata mashiga da fita an riga an kewaye, an musu ƙofar rago, an sa su a tsakiya, watakila wannan ne yasa suka yi sarandar?
Idan kana tunanin su ne suka yi saranda, karɓo yaran aka yi ko ba da yaran suka yi?
Ba da yaran.
Idan kuma idan ba da yaran suke, to su ina suke yanzu?
A rahoton
To ai bai zama sun yi saranda ba kenan. Don saboda idan har saranda ne, ya kamata su kan da su da wannan abun da suke yi, ya kamata as far as wannan abun is concerned, daga kan wannan watakila ba za su ƙara yi ba, don saboda dole sai an kama su ko an kashe su ko kuma an yi ba ta kashi da su bayan ma sun sake yaran, idan ma misali an musu ƙofar rago ne don saboda su ba da yaran. So amma kuma daga lokacin da aka ce an sake yaran, ba za ka sake jin wani magana ba da ya shafe su. Kuma wannan abun kusan za a ce idan ba ɗaukan ɗalibai aka yi ba, kusan idan misali ɗalibai ne, za a ce to abu ne wanda ya shafi hukuma, yara ne a makaranta aka ɗauke su, yana ɗaukan hankali matuƙa, musamman a wurin 'yan jaridu da kafofin labarai, yana ɗaukan hankali ba. Amma wannan abun da yake faruwa, in misali.
Za a ɗauka a ɗaiɗaiku mutane ne a wannan ɓangaren. Yanzu ya zama ruwan dare ne, kusan kullum kawai a cikin shi ake. A ɗauki mutane, a ba da kuɗin fansa, a karɓo su. Mutane za su je gona su biya kuɗin haraji kafin nan a bar su je gonakin su, ko idan sun ɗebo kayan amfani, kafin su dawo gida sai sun biya haraji a cikin kayan gonakin, ko kuma idan ba su biya ba a je a saka wa gonakin su wuta da makamantan wannan. Wannan kusan za a ce dimun wa da'imun a wannan ɓangaren, kusan kullum a cikin wannan ake. Amma idan an ɗauki yara a matsayin su na group, misali a dunkule wuri ɗaya a matsayin su na 'yan makaranta, yana ɗaukan hankali saboda 'yan jaridu za su ɗauka, saboda 'yan duniya za ta fi amsawa ko za ta fi zama concern akan abun da yake faruwa. Shine babban dalilin da yasa kaga wannan ma ya ɗauki hankali, ba wai don saboda wannan abun sabo ba ne ko kuma yanzu ake yin shi ko kuma ya zama unique a cikin abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. A cikin abubuwan da suke faruwa na yau da kullum, wannan kusan kullum haka na faruwa, kuma mutanen nan yadda ya faru haka suke tafiya, babu abin da yake faruwa da su. Wannan yana ƙara nuna koma baya na harkokin tsaro, don saboda wani lokaci zaka ga idan aka dan canza dabaru zaka ga an samu sauƙi matuƙa. Don saboda kaman misali, idan za mu ba da misali da shi zuwan shi wannan shugaban sojoji da ya sauka kwanan nan, aka sauke shi kwanan nan, Christopher Musa, ya yi ƙoƙari matuƙa, ya karya wasu gap, wato wasu tazara da aka samu na abun da ya shafi fahimta ko abun da ya shafi ba da doka da oda tsakanin sojoji na manya da ƙanana, da kuma tsakanin su sojoji da al'umma, da kuma dabaru da kuma yadda suke yaƙi da wayanda suke ɗauke da makamai. Amma kuma za mu ce daga tafiyan sannan kusan wayannan da suka zo sabbi, watakila sun zo da sabbin hanyoyi da su suke kallo, watakila ya fi musu sauƙi. Kuma gaskiya ba ƙaramin kuma baya ba ne akan yadda ake yaƙi da masu ɗauke da makamai a Najeriya.
Yaran nan da aka sako su kusan babu wata alamun gajiya ko alamun shan wahala a hannunsu, ko dai alamun wani cewa suna cikin firgici ko an yi tafiya da su mai nisa da irin wannan. Watakila baka ganin za a iya cewa kamar yadda ka faɗa ne kawai wani 'yan dabaru na wasan kwaikwayo aka dan dai kawai a cimma wasu muradu da ake son a cimma?
Matsalan shine cimma muradun babban tambaya idan misali, don saboda kusan dama mun ce duk inda aka bar matsalan tsaro din ya ɗauki dogon lokaci ana yi, interest a cikinsa yana yin yawa, masu muradai da kuma cin nasarar wasu abubuwa da suke nema a cikin harkokin tsaron sukan yi yawa. Ba dole ba ne wai sai a ce wai ko sai gwamnati ne ko sai wanda suke cikin gwamnati ko da wani abu makamancin wannan. Amma akwai sabotage da ake samu, wato ban san yadda zan faɗe shi ba.
Mana ana kawo wani cikas ko makarkashi.
Akwai masu kawo cikas ko kuma masu yi abun wani zagon ƙasa daga cikin al'umma, wanda ba wai kawai a cikin gwamnati kadai ba, za a iya samun su a cikin gwamnati, za a iya samu a cikin hukumomin tsaro, za a iya samu a cikin yan adawa, za a iya samu a cikin al'umma gabaki ɗaya. Sannan wanda suke zagon ƙasan nan akwai riban da suke samu ko wani su nasara da suke kallo za su iya samu idan har matsalar tsaron ya ci gaba da ɗorewa ko kuma ya ƙara faɗaɗa. To amma matsalar shine shi wannan sabotage ɗin, wato shi wannan zagon ƙasa da ake iya yi wa harkokin tsaro, abu ne wanda dama ai ko a ina ma za a iya samun wanda za su yi. To amma matsalar shine ita gwamnati ai ta san ana samun zagon ƙasa, ta san kuma akwai zagon ƙasa ko a ciki ko a waje, ko a cikin gwamnati ko a cikin hukumomin tsaro ko a cikin al'umma ko a cikin 'yan adawa. To amma in an zo yin tsari na misali yadda za a yi wa tufkar hanci, ai waɗannan abubuwan sabotage su ne abu na farko da ya kamata a fara sawa, don saboda musamman in ka kalli ƙasa irin na Najeriya, fasali da daftari ne yadda ya kamata a yi taswirar tsaro a ƙasar mu ya sha bamban da yadda ake a wasu ƙasashe, saboda plural society ne, ƙasa ne wanda take da al'ummomi daban-daban, al'adu daban-daban, addinai daban-daban, fahimta daban-daban, ilimi daban-daban. Komai da ka sani a Najeriya babu wanda muke da hanya kwalli ɗaya wanda za a ce kowa akan ta ya ɗora. Har ce wannan ba za ka ba yadda za ka ce har ce mu ma iri ɗaya ne. Fahimtar mu irin wannan, wanda yake kudu fahimtarsa akan Najeriya ba ɗaya ba ne da wanda yake arewa. In ka ɗauki wanda yake arewa maso gabar da ko arewa maso yamma, ko kuma wanda yake kudu maso yamma, ko wanda yake kudu maso gabar, yadda suke kallon ƙasan daban-daban ne, yadda suke kallon matsalar tsaron daban-daban ne, yadda suke kallon ummul aba'isin na matsalar tsaron ma daban ne. So kaga yadda zaka yi tsarin tsaro a irin wa'annan a wannan ƙasar, ba lalle ba ne ka ce wai zaka ɗauko model da ka san ana yi a wani wuri kawai ka ce zaka saka shi a Najeriya kuma ka ce zai ba da result.
To, Dakta, akwai wata magana da ba na san cewa mun shafa shekaru kana bayani a kanta, shine samun haɗaka tsakanin jami'an tsaro. Kusan kowane lokaci jami'an tsaro na farin kaya sukan fitar da bayanan sirri, tunda su suke fara fitar da bayanan sirri, sannan a miƙa wa su hukumar da za su gudanar da wannan abun. Amma akan sami akasin gudanarwa.
Ya ke kallon wannan rashin samun synergy tsakanin su kansu jami'an tsaron wajen tattara bayanan sirri da kuma yadda za a aiki da su, wanda abu wanda ga cikas ga shi kansa matsalar tsaron?
Ai wato abun da muke kira interagency rivalry da interagency collaboration, kusan za mu ce wato kishi tsakanin ɓangarorin da suke da ruwa da tsaki akan harkan tsaro, har da su masu bayar da bayanan sirri. In ka ɗauki wannan matsala na abun da ya shafi kishi tsakanin juna ko competition da suke a tsakaninsu, sannan ka kalli mahimmancin haɗaka ɗin da haɗin gwiwa da za su iya yi a tsakaninsu domin tabbatar da nasara, musamman wurin intelligence sharing, wato wurin ba da bayanan sirri wa juna. Wannan kaɗai shi kaɗai ya kai ya jefa ƙasan gabaki ɗaya a cikin matsala, ko kuma shi kaɗai ya kai ya zamo matsalan da zai hana a yi nasara akan matsalolin tsaro. Don saboda kullum mukan faɗi mahimmanci da suke badawa wa junansu ko kuma hukumominsu, cewa kishi da suke da shi akan hukumominsu ya fi kishin da suke da shi akan abun da ya sa aka kirkiro hukumominsu. Wato idan ka ɗauki yanzu ɗan sanda ko soja, ƙwarin gwiwa da buƙatuwa da yake so wajen kare mutuncin soja ɗin ko gidan soja ɗin ya fi masa mahimmanci fiye da abun da ya sa aka kirkiro gidan soja domin shi. Haka ɗan sanda, haka kowane wanda suke saka wannan a wanda suke da ruwa da tsaki akan harkokin tsaro. Wannan ba ƙaramin koma baya ba ne a wurin yaƙi da wannan matsala da muke da shi da ya shafi tsaro a cikin ƙasar gabaki ɗaya. To yanzu ga wani abu ya kunno kai wanda idan aka bar shi ya ɗore a nan gaba kaɗan, matsalan da zai kawo zai ninka ninkin ba ninki da matsalan da muke ciki. Shine matsalan rabuwan kai akan fahimtar tsaro daga cikin al'umma ɗin, ba ma hukumomi na tsaro ba. Bayani da Amurka ta yi akan matsalan da ya shafi tsaro da fahimtanta akan matsalan da ya shafi tsaro, wanda ba wanda zai iya ba da cikakken bayani sai ka kalli harkokin diplomasiya tsakanin Najeriya da Amurka, wanda kuma sai ka kalli tarihin yadda abun ya taso tun daga hawan Trump na farko da kuma hawan Buhari misali na farko, da yadda alaka tsakanin gwamnatin APC yake da Democrats ko kuma matsalan APC yake misali da Republican. Sannan sai ka kalli yadda abun ya taso har zuwa yanzu da kuma matsalolin da muke da shi na cikin gida, da yadda kuma ƙasashe za su iya taking advantage ko su amfani da wannan daman don cimma wasu muradu da ya shafi harkar diplomasiya. Wannan abun ya kawo mana koma baya, kuma idan aka bar shi ya ɗore, matsalan da za mu samu na tsaro a gaba sai ya fi wanda muke
ciki. Bayani dan ni ma ban fahimci wannan magana ta, na san mai sauraro zai so ya san ƙarin haske akan wannan gabar da kai magana.
To idan za mu kalla, misali nake badawa, wanda suke bibiyan harkokin diplomasiya za su sani cewa a zaɓen da ake yi a Amurka, kamar yadda mutane a Najeriya ko kuma yadda shugabanninmu ko 'yan siyasanmu a Najeriya kake ganin suke zuwa Amurka suna neman goyon baya, suke neman support daga wajen ƙasashe da suke ganin suna da iko ko suna da alaƙa da Najeriya. The same thing, ƙasar Amurka tana da ƙasashen da take hulɗa da su, kuma sannan kowace gwamnati in tana ci a ƙasar Amurka akwai mutanen da ta san cewa wa'annan nata ne a duniya ko kuma wa'annan ba nata ba ne. Mun sani cewa, misali nake badawa, mun sani cewa a lokacin Jonathan, lokacin da Goodluck Jonathan yake shugaban ƙasa, baya shiri ko gwamnatinsa ba ta da alaƙa mai ko kuma dangantaka mai kyau tsakaninta da gwamnatin Democrats ta Obama a wancan lokaci. Sannan kuma duk mun san yadda tsamin alaƙa yake na siyasa tsakanin Obama kuma da su Donald Trump, su kuma 'yan Republican. Sannan mun san rawar da Obama ya taka wurin tabbatar da cewa an rusa gwamnatin PDP an kawo gwamnatin APC a Najeriya. Duk wanda ya karanta bayanai da shi kansa Goodluck Jonathan ya yi Against the Run of Play na Segun Adeniyi, ya yi bayanin yadda aka rusa gwamnatinsa da ƙarfi daga gwamnatin Amurka, wanda alakan da yake da shi da ƙasan Faransa ma Amurka ne da ƙarfi ta sa aka yanke wannan, Najeriya ta yanke alakanta da ƙasan Amurka da ƙasan Faransa, don saboda har san da ta kai shugaban ƙasan Faransa ma baya ma ɗaukan wayan shugaban ƙasar Najeriya, wanda kuma shine ya fi shiri da shi a cikin shugabannin ƙasashen da suke da influence dai a duniya. Bayan an yi wannan, ita gwamnatin Democrats ta kawo gwamnatin APC a Najeriya ko ta goyi bayan zuwan gwamnatin APC a Najeriya, wanda kuma mun san yadda Trump yake da yadda yake da riko da kuma yadda baya shiri da duk wanda ya taɓa yakansa. Bayan gwamnatinsa ta zo, mun sani ko hawansa na biyun nan, Jonathan ya yi masa murna kuma ya yi appreciating, ya yi replying. So in ka ɗauki wannan zaka san cewa gwamnatin Trump ba ta tare da gwamnatin APC. Al misali nake badawa, mun sani cewa ba su da wani kyakkyawan alaka. Sannan ka kalli matsalar mu na cikin gida, in ban da jiya shugaban kasa tun da ya hau bai ma nuna yana so Ko ya damu da alaƙa ma da ƙasar Amurka ba. Don za mu ce yanzu ne ma yake ƙoƙarin ma ya tura jakadai a ƙasashe da suke da mahimmanci a duniya. Wanda ita ƙasar Amurka tana ganin kowace ƙasa ita tana cikin ƙasashen da ake gudu ko ake ruruta yadda za a yi alaƙa da su ko ake bibiyan su don saboda a kyautata alaƙa tsakanin su da shi. Wanda shi kuma ya nuna kamar ma halin ko ikula ya nuna da tsakanin alaƙar Najeriya da ƙasar Amurka, wanda kuma a tarihi mun sani a West Africa gabaki ɗaya Amurka tana cikin ƙasashen da suka ɗaure wa Najeriya gindi don ta mulki ko ta jagoranci al'amuran da ya shafi Afirka ta Yamma gabaki ɗaya. Saboda da goyon bayanta muka zama jagoran. So amma idan aka kalli wannan, ya ɓata ko kuma ya ƙara ɓata alaƙa tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Amurka.
To amma akwai masu kallon ƙara matsalar, don na ji hatta su kansu manyan jami'an gwamnatin nan suna ta magana ƙara ta'azzarar waɗannan matsalolin tsaron ba yana da alaƙa da wancan ikirari ko wancan kurari da shi Trump ya yi, watakila shi ne abin da ya ƙara rubuta cikin ita wannan rigimar. Kana da wannan fahimtar?
Ba wai ina nufin haka ba ne direct, amma abun da ya yi, bayanin da ya yi ko kurarin da ya yi, ya sa waɗanda kuma suke da interest a cikin ƙasa suke so su ƙara tabbatar da cewa haka ne, don saboda yanzu tun da hankalin duniya ya dawo kan ƙasan, idan kuma aka bar abun ya rurutu, to kuma zai taimaka musu wurin demarketing ɗin ita gwamnatin, don saboda gwamnatin za ta zamo ba ta da moral authority, kuma sannan mutane za su kalli gazawanta matuƙa, duk da cewa ita ɗin ma ta nuna gazawan indi akan abun da ya shafi matsalar tsaro ne. Sannan an samu akasi na cewa yadda shi shugaban Amurka ko ya fahimci abu ko kuma deliberately ya fitar da bayaninsa ko kuma da son ransa ya nuna cewa ga yadda yake so ya yi, ya ƙara farraka haɗin kan 'yan ƙasa da fahimtar 'yan ƙasa akan abun da ya shafi harkokin tsaro. Kuma abun kunya da zaka gani shine zaka ga mutane waɗanda ba za ka tsammanci za su kalli abun ta wannan ɓangare ba, amma saboda abun da ake kira confirmation bias, idan misali dama akwai makwabci da kake zargi, ko kuma dama baka so, ko kuma dama ba kwa shiri, idan an samu wani abu da zai ƙara munana dangantakar ka da shi, ko kuma wani abu da zai zarge shi da wani abu, sai ka ga cewa ka yi saurin karɓa fiye da wanda dama can baka tunanin komai tsakaninka da shi. So wannan ya ƙara widening gap, wato ya ƙara creating wani tazara na fahimta da kuma na kyakkyawan dangantaka tsakanin al'ummar Najeriya, wanda kuma idan aka samu wannan ba ƙaramin muni zai ƙara yi ba a gaba kaɗan akan abin da ya shafi tsaro, don saboda cooperation, wato goyon baya da haɗin kai da za a samu tsakanin al'umma wurin tabbatar da tsaro ma a ƙasan zai ƙara munana, don saboda ba za a samu cikakken goyon baya da ake so ba, saboda yanzu mutane zai zama akwai wani foundation, akwai wani abun da sai sun fara dubawa kafin ma su san wani irin tallafi ko taimako za su ba da. Idan kuma aka samu wannan, za ka ga cewa nan gaba matsalan tsaron kowa ya shafa sai mutane sun auna tukunna waye ne ma ya shafa kafin ka san ka ji tausayin mutumin ko ka ga rashin dacewan abun ko kuma dacewan abun. Wannan ba ƙaramin koma baya ba ne, kuma sannan zai haifar da matuƙar matsala a nan gaba kaɗan idan har ba ɗauki matakai matuƙa da suka dace ba wurin tabbatar da cewa an samu a reversing wannan abubuwan da suka faru a cikin yan kwanakin nan.
To Dakta, kusan kamar yadda ka faɗa a baya a jawabinka, ka ce kai baka goyon bayan wannan sulhu da ake da su waɗannan 'yan ta'adda, musamman a yankin arewa maso yamma. To ana ganin wancan sulhun da ake ce ana yi a jihohin Katsina kusan yana son ya haifar da matsala kuma a jihar Kano. Saboda kamar an ce ƙauyukan da suke kurkusa da wasu ƙananan hukumomi a jihar Katsina wanda suka sulhu da 'yan bindigan, su kuma maharan sun fara shigo wannan ƙauyukan, sun fara sace mutane a wannan. Ina magana cewa irin su ƙaramar hukumar Tsanyawa, Gari, Shanono da Gwarzo, wanda za a ce wannan axis ɗin suna da iyaka da wayannan ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Shin ya ke kallon wannan matsala take ƙoƙarin ta escalating zuwa jihar Kano kuma?
To, tun kafin yanzu dama mun ce ai matsalan tsaron na so yake yi. Ya fita daga nan ya gangara nan, ya fita daga nan ya gangara nan. Wannan mun faɗe shi dama da yawa, kuma har mun zana, in ka tuna mun yi tafiyar da daftarin yadda Abun yake kwarara daga wani wuri zuwa wani wuri. Wannan kenan. Amma idan ka alakanta shi misali da matsalan da sulhu da ake yi, to za ka ga cewa ai saboda tun farko dama ba sulhu ake yi ba, saranda ake musu, kamar yadda na faɗi. Don saboda idan sulhu ne, enemy sai an sa shi a weakness point kafin nan a iya a yi yarjejeniya da shi. Su kuma yanzu ba wai ana sa ka su a weak point bane, don saboda ba wai ana pushing ɗinsu to the wall bane, ba tura su ake zuwa bango ba kafin nan a ce musu, to ga abin da muke so ku yi, kafin nan ba za mu ci gaba da yakan ku ba. Su ne suke ba da condition. Za a ce musu, to ana so ku daina yin abin da kuke yi, su su faɗi me suke so a yi. Wannan ba principle na justice bane, ba principle kuma na sulhu bane idan har irin wannan matsalan ya taso. So idan an yi, kawai bai wuce watakila a biya su kuɗaɗe ba ne masu matukar yawa, su faɗi abubuwan da suke so. Idan an ba su kuɗaɗen nan kuma, ba abun da suka sani in banda su sayi makamai kuma su ƙara ƙarfin jarin su, tunda shine harkansu da suka sani. Idan ka ba su kuɗaɗe suka je suka ƙara makamai, suka ƙara kaza, tunda mun san yadda Najeriya ya zama very porous idan abun da ya shafi boda ne, komai ana iya shigowa da shi, komai ana iya fita da shi. So idan sun samu ƙarin ƙarfi na dukiya da suke ganin za su yi amfani da shi, sai kuma su matsa, tun da nan kun yi yarjejeniya, kun sayi kanku, kun fanshi kanku, sai kuma mu je gaba mu ƙara buɗe sabuwar kasuwa. So wannan kusan za a ce shine abun da yake faruwa. Idan kuma haka za a yi, sai dai abun ya matsa daga nan ya dawo nan. Kuma har a inda kake ganin kamar an yi sulhu, idan ma matsawa suka yi, wasu da suke ganin cewa ga abun da aka yi ma wa'yancan, su ma za su zo yanzu kuma su sake ɗaukan, su sake buɗe wuri don saboda su ma a yi da su. To wannan ba abu bane wanda zai
An yi sulhu da wa'annan, wasu ma za su sake buɗe wata kasuwa.
Wannan dole ne idan har tattalin arziki ko kuma abin da ya shafi dukiya a kansa ake yin wannan sana'a. To kuma duk inda ka samu kasuwa ya buɗe, wani ya ci riba matuƙa, kuma sannan same kasuwa kai ma irin kasuwan kake yi, don haka gobe kai ma zaka ce zaka je wurin don saboda kai ma ka buɗe wannan kasuwan. Ai idan an ci gaba, splinter groups ne za su dinga karuwa, don saboda idan wannan mutum 1000 ne, wani shi ma ya ga an samu kuɗi kaza a cikin 1000, zaka iya samu wasu su ware su ma su sake kafa ƙungiyar su don saboda su yi. Wasu kuma da suke gefe, suke wani wuri, sun ga abun da ake yi a nan wurin yana bada a Yana ba da riba, su ma kuma su ce, to mu gangaro mu zo wuri kaza, an fi samun arziki, mu bari mu zo mu nema.
riba.
Don saboda duk abun da ka sani, kamar misali bambancinsa da abun da ya shafi harkokin da ya shafi rashin tsaro a arewa maso gabar, za ka ga cewa na arewa maso gabar is built on ideology, wato su suna nan akan wata aƙida ne wanda watakila tunaninsu at least yana zama guided by wannan aƙidan. Ya sha bamban da waɗanda kuma ba wai aƙida aka gina abun akan shi ba, an gina shi ne akan wata layi da ya shafi neman dukiya ko neman arziki ko kaza, wanda kawai shine foundation na abun da aka gina shi akai. Bambancin su kenan, major bambancin su kenan. Idan kuma wannan shine bambancin, to kaga duk wanda ya gina akan abun da ya shafi dukiya, duk abun da zaka yi zai dinga auna shi ne da wannan dukiyan da yake nema, don saboda idan zai samu to zai ci gaba da yi, kuma in dai za a bashi zai zo, in wasu kuma sun hanga ana yi su ma za su zo. Wannan kawai ba mu yi cikakken hikima ba, mu yi cikakken dabara ba na yadda muke magance matsalan, amma kawai mun miƙa kanmu gare su ne sai da suka yi da
mu. Siyasan kana gani ba sa amfani da tunanin ire-iren ku kuma nazarta tsaron ku dinga ba su shawari ne kawai za ko su abin da suke ganin siyasar su za ta ba su riba a siyasa kawai shi suke kalla, ba batun abin da zai zama mai ɗorewa ba?
Ba zan iya cewa duka ba, amma mafi akasarin masu madafun iko, musamman arewacin Najeriya, gaskiya yadda suke kallon al'amura na tsaro, ba sa kallon shi abun da ya shafi arewa ko ya shafi muradun arewa, suna kallon sa ne na abun da ya shafi siyasa ko muradunsu na siyasa. Don saboda yanzu bari ba da misali, idan ka je ka yanzu arewa maso yamma, mutane mun yi ta magana da mutane da suke wancan ɓangaren, suna gaya mana cewa idan lokacin siyasa ya zo ko lokacin zaɓe ya zo, ana iya sayan hanya. Idan mutum ɗan siyasa zai je gari, ya je shi ya yi kamfen ko ya yi kaza, za a je a biya masu ɗauke da makamai kuɗi a saye wannan hanyar na kwana kaza, saboda ya har ya gama ribibin siyasarsa wannan ɓangaren, ba za su taɓa kowa ba, ba za su yi wa kowa komai ba. Idan har za ka iya yin wannan, sannan ka samu dama ka karɓi madafun iko, to ya kamata a ce kuma akwai abun da za ku iya yi a matsayinku na jagorori, ku tabbatar mutanen da kuke zuwa wa kamfen ɗin nan sun zauna lafiya, kuma sannan ba su samu tsangwama daga wurin kowa ba.
Wayannan mutane da suke ɗauke da makaman nan fa, mafi akasarin su mutane ne waɗanda daga wannan ɓangaren suke, kuma an san su. In dai har haka ne, to an san rayuwarsu, an san kuma yadda za a yi da su. Amma yadda ake yi a arewacin Najeriya, ya kamata a ce na farko ma mun raba tunaninmu tsakanin gwamnatin tarayya tukunna da kuma ɓangarenmu a matsayinmu na ɓangare. Yanzu ka ɗauki ɓangaren da za mu ce kudu maso yamma, za ka ga cewa in ana maganan ƙasa suna da tunani na daban, in ana maganan ɓangaren su suna da tunani na daban. Suna da tsare-tsaren su da ya shafi ɓangaren su a matsayin su na al'umma, sannan kuma suna da tsare-tsare a matsayin su na 'yan ƙasa. Wannan kaga sun raba muradunsu ne gida biyu. Su ba su ce su ba su yarda da ƙasa ko ba a ƙasa suke ba, amma sun san cewa suna da wasu abubuwa wanda abubuwan nan su ya fi shafa a matsayin su na 'yan ɓangaren ɓangaren, kuma suna gina muradunsu akan haka. So a arewa ba mu da wani abu da ya shafi mu ce ga alƙiblanmu na arewa, ga muradunmu na arewa. So da ko ɗan siyasa daga kudu ne zai zo mana yaƙin neman zaɓe ko zai zo me zai kalli muradunmu ne, sai ya gina muradun shi akan namu, ya nuna shi ma in ya zo zai taimaka mana wurin cimma muradunmu. Yanzu ka kalli su kudu maso yamma, ai zaka ga akai suke ginuwa. Duk wanda ya zo kuma sai ya musu, don saboda suna da muradu. Kuma in kana so ka zauna da su lafiya, sai ka gina duk aƙidar gwamnatin ka, duk inda gwamnatin ka ta dosa, ka gina shi akan aƙidar su ko muradun su. So idan muna da wannan, zaka ga cewa muna da alƙibla, mun san inda muka fito, mun san inda muke, mun san inda za mu je.
To a gurguje, dakta, duba ga A gurguje, duba ga lokacin namu ya taho.
mun mika kanmu gabaki ɗaya.
Ya aka kalli ayyana dokar ta ɓaci kan matsalar tsaro da shi shugaba Tinubu yi, da ma kuma ƙoƙarin cewa za a koma amfani da sojojin sama wurin samun kyakkyawan bayani da kuma yin dai yaƙin, kusan za a koma yaƙi ta sama ne maimakon ta ƙasa da aka saba.
To, canza fasali wurin yaƙi da matsalolin tsaro abu ne da yake da kyau, don saboda abu ne da dama ake tsammanin ya kamata ana yin sa periodically, kowane bayan wani lokaci a duba hikimomi da ake amfani da su, a duba nasarorin da ake samu, a duba gyaran da za a yi wa hikimomin, don saboda a ga canji ko a ga an ɗore akan abun da ake yi. To amma matsalar shi ne matsalolin da ake da su wanda kowa ya sani. Misali, abun da muka yi magana na a matsalolin cikin gida da hukumomi na tsaro suke da shi, siyasantar da harkokin tsaro da suka shiga yanzu ya yi penetrating har cikin su jami'an tsaro, da kuma matsaloli da ya shafi a hikimomi na yadda ake yaƙi da masu ɗauke da makamai. Duk waɗannan abubuwa ne wanda za mu ce duk wanda ake yi an yi a baya. Sannan ayyana dokar ta ɓaci ba wani abu ba ne sabo, mun gani an yi su a baya. To amma matsalar shine me aka yi ko me ake so a yi wanda a baya ba a taɓa yi ba, wanda idan an yi yanzu ana tunanin za a samu canji, kuma me za a yi don magance matsalolin da ake kallo na cikin gida da ya shafi haɗin kai tsakanin hukumomi na tsaron. Misali yanzu, don saboda ka miƙa abu ka ce yaƙi ya koma sama, an yi ko lokacin Buhari akwai lokacin da emphasis ɗin gabaki ɗayan kaga ya koma a air surveillance ake yi, air strike ake yi and the rest. Hikimomin ya koma an dogara sosai, an samu nasarori da yawa. To amma idan har babu haɗin kai matuƙa tsakanin hukumomin, zaka ga cewa za a yi shi ne na wani ƙanƙanin lokaci, sai abun ya yi moving ya koma wani wuri, ko ya kaga ya sake canza wani sabon salo. Idan ba a ɗauki misali daftari na gabaki ɗaya ba, za ka ga cewa duk yadda aka yi za a dinga yin ɗan waken zagaye ne, a je gaba a koma baya. Yanzu an ce za a ɗauki mutum 50,000 misali a ƙara sakawa a cikin jami'an tsaro. Don ka ɗauki mutum 50,000, me da me dama suke buƙata wurin tabbatar da aikinsu? Idan ka ɗauki 50,000, ka yi musu provision na abubuwan da kake kallon matsalolin da wa'annan da suke ciki yanzu ba su suke da shi, wa'ancan in sun zo ba za su samu wannan matsalolin ba, kuma ga yadda za su yi har a yi nasara a kai. Wato fasali ne na gabaki ɗaya da ba a ɗauka ba, kuma idan ba a ɗauke shi ba za ka gani mu yi ta gaba muna dawowa baya.
Ina Super Tucano ɗinmu ne?
To wannan soja za a sake tambaya ina Super Tucano bayan su jiragen da aka ce an saya da sauransu din ne za mu gani watakila idan su kaɗai za su iya samar da nasara akan abun da ake. Yanzu ka ɗauki ɓangaren Borno da Yobe nan fa, idan ka ɗauki Borno da Yobe, ka ɗauke shi as an ordinary person, ba wai technical person ba ma, ba soja ba, ba komai ba. Kar ka manta fa, za ka iya tsayawa ka kalli kilomita 10 ko fiye.
Duk inda ka shiga a jihar Borno nan, in ka tsaya musamman a arewacin Borno da a Borno ta tsakiya, za ga cewa duk inda ka tsaya za ka kalli kilomita 10 ko 20. Amma za a ce maka an ɗauki mutum yanzu an yi reporting ɗinsa a cikin minti 5 ko 10, wanda idan ka zauna ka ɗauki minti 5 ko 10, ko da mota ake tafiya da shi ka san inda yake, ko da jirgi ake tafiya da shi ka san inda yake, ko da kafa ake tafiya da shi ka san inda yake, ko da doki ake tafiya da shi ka san inda yake, ko da mashin ka san ga inda yake. Amma za ka ga sai a yi wata 6, shekara, mutum bai dawo ba. Yanzu an ɗauki wani farfesa a nan daga Taraba yana komawa Maiduguri, Professor Dani Mamman, har yau ba wanda yake ma da labarin ya yake ciki, yana lafiya, an kashe shi ne, yana raye, me ake buƙata. Har yanzu tukunna ba a nemi kowa ba, ballantana ma a faɗi ga condition ɗin sake shi, misali kenan. So kaga ai wannan matuƙar gazawa ne, gazawa ne na zahiri a cikin su masu madafun iko da kuma su jami'an gwamnati da kuma shugabanninmu gabaki ɗaya, musamman a nan arewacin Najeriya.
Ban sani ko da za mu iya samun ka a ƙarshen shekara, in ma mu same ka, meye makomar a cikin minti 2 zuwa 3, wani harsashe kake da shi zuwa ƙarshen shekarar nan kan matsalar tsaro a Najeriya?
To yanzu matsalar tsaro kawai ni a yadda nake kallo yana ƙoƙarin fita ne daga hannun jami'an tsaro ya koma hannun al'umma. Don saboda yanzu interest ɗin da focus ɗin idan bai koma kan al'umma ba, wutan da take kunnuwa nan gaba ya fi wanda take kunnuwa a baya, kuma jami'an tsaro ɗin ba za su iya magance
ba. Kare kansu kenan?
Ba shi ba ne abin da yake nufi. Matsalan da ake samu yanzu a cikin al'umma ya yi penetrating duk. Yanzu misali, bari mu ba da misali guda ɗaya. Wannan bayani da ko kuma barazana da shugaban ƙasar Amurka ya yi, a duk Najeriya ba wanda bai da interest a cikin maganan. Kowa ka kalla zaka ga yana da wani interest a cikin maganan. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne wanda idan aka bar shi a nan gaba kaɗan, abin da zai haifar ya fi wanda muke kallo yanzu. Kuma ba aiki ba ne da ake tunanin jami'an tsaro za su yi idan ya kunno kai ko kuma ya fara nunawa, shine inda watakila za a nemi jami'an tsaro. Amma aiki ne da ya kamata yanzu shugabanni wanda suke riƙe da madafun iko ya kamata su tsaya matuƙa akan shi, wanda idan suka bari abun nan ya fito ya translating into security challenge, ba ƙaramin matsala zai zamo wa Najeriya ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, dakta, da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai. Mun gode ƙwarai da gaske.
Ina godiya.